Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewar ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullun, Abdullahi Magaji. So a bidiyon mu ne yau, bidiyo ne wanda zai ilmantarwa akan hanya mafi sauƙi da mutum ya kamata ya sani kafin ya fara sa kuɗinsa a cikin kasuwar cryptocurrency, ko kuma kafin ya fara trading, ya sayi wani coin a cikin kasuwar Binance ya fara trading. Domin ya kamata ka san wasu abubuwa kafin ka fara kasuwanci na cryptocurrency. Don haka a cikin bidiyon nan zan nuna mana hanyoyi biyu zuwa uku wadda suke da matuƙar amfani ka san sa kafin ka fara sa kuɗinka a cikin kasuwar ka fara trading. Don haka idan baka san yadda za ka yi rijista da Binance ba, ka duba bidiyon mu na farko a series 1 wadda muka yi bayani akan yadda mutum zai rijista da Binance application, sannan kuma ya samu verification cikin sauƙi. Baya da haka, idan ka je ka kalli wannan bidiyon, akwai bidiyo wanda muka yi yadda mutum zai koyi depositing, bi ma'ana ya shigar da kuɗi, da yadda kuma zai withdraw, ya fitar da kuɗinsa bayan ya gama kasuwanci a cikin Binance application, ko kuma yana buƙatar yin kasuwancin. Don haka mun yi koyarwa akan yadda mutum zai depositing da withdraw. Ka duba description ɗin bidiyon, haka zalika za ka ga link ɗin bidiyon na ajiye shi, ka shiga ka kalli wannan bidiyon. Don haka kamar yadda kuka ji na faɗa, bidiyon mun yau bidiyo ne wanda zai ilmantarwa akan hanyar da ya kamata mutum ya sani kafin ya sa kuɗinsa ya je ya sayi wani coin a cikin kasuwar cryptocurrency. Don haka ba tare ɓata lokaci ba, mu shige cikin bidiyon kai tsaye nuna muku hanyoyin nan. Don haka kafin mu shiga cikin bidiyon, idan yau ka fara zuwa, da Allah ina roƙonka, idan baka mun subscribe ba, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka sa all, ta nan ne YouTube za su riƙa sanar da kai duk sabon shirye-shiryen mu da mun ɗora akan wannan channel ɗin makamancin irin wannan. Don haka idan bidiyon nan ya burge ka, kada ka manta da danna mata alamar liking da share ɗinta domin yan da yawa su amfana. Idan kana tambaya, kai ta ɓangaren comment section, ta nan ne za mu gane ƙwarin, za ku ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci cewar abin da muke kawo yana ilmantarwa kuma yana amfanarwa. Don haka ko da baka da tambaya, muna roƙonka da kai comment da yes ko da don, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Don haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon nuna muku wannan strategies ɗin, ƙananan ƙananan hanyoyi kuma manya-manyan hanyoyi da ya kamata ka sani kafin ka sa kuɗinka a cikin wannan kasuwar na cryptocurrency. Don haka kai tsaye mu shige cikin bidiyon kai tsaye nuna muku hanyoyin da ya kamata ku sani.
A matsayinka na sabon ɗan crypto wadda bai san illoli da matsaloli da kuma nasara da take cikin wannan kasuwanci na cryptocurrency ba, ya kamata ka fara sanin wannan abubuwan kafin ma ka je ka fara kasuwanci a ciki. Idan wannan bidiyon ita ce bidiyon mu na farko da ka fara cin karo da ita, ka duba description nan bidiyo, mun yi bidiyo akan yadda ake rajista da Binance application da yadda ake samun verify cikin sauƙi. Idan kuma kana biye da mu a cikin wannan channel ɗin, mun tsaya a bidiyon yadda ake depositing da withdraw a cikin wannan kasuwa na cryptocurrency. Don haka idan baka san yadda ake ba kuma bako ne kai, ka duba description nan bidiyo, na ajiye link ɗin bidiyon, sai ka samu damar da za ka kalle shi yadda ake depositing da withdraw. Don haka a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku wasu simple strategies da mutum ya kamata ya sani kafin ya fara wannan kasuwanci na cryptocurrency. Domin komai a rayuwa ka sami ilimin sa shine abun da ya kamata kafin ka fita cikin wannan abun gadan-gadan. Don haka kamar yadda kuke gani, daga nan wajen ƙasa za ku ga nan wajen mana kan home. Idan kuka duba daga nan wajen, za ku ga wanda aka rubuta market. Daga nan za ka ga traders, sannan kuma daga nan wajen za ka ga wajen da aka sa futures, daga nan kuma za ka ga wallet. Wannan abubuwan suna da matuƙar amfani, ya kamata kuma kowa ya san su, ya san yadda ake amfani da su. Na farko kenan. Insha Allahu za mu ɗaya bayan ɗaya mu sanar da ku yadda abubuwan suke. Daga nan sama kuma idan kuka duba, za ku ga gun da aka rubuta favorite. Daga nan wajen ga gun da aka rubuta hot, daga kuma nan wajen ga gun da aka rubuta new listing. Daga nan wajen za ka gun da aka rubuta gainer, ga gun da aka rubuta kuma nan losers. Don haka a matsayinka na ɗan crypto ya kamata ka san amfanin wa'annan. Don haka yadda za a yi amfani da su ɗin shine, da farko za mu zo mu fara daga nan wajen wadda suke na ƙasa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine home. Idan ka zo home shine zai nuna ma interface, wato fuskar ita wannan kasuwar gaba ɗayanta kenan. Don haka kana da buƙatar ka san fuskar kasuwa. Fuskar kasuwar shine yadda muke ganin wannan icon sun ga sunan kashi-kashi daban-daban. Don haka idan ka matsa daga nan wajen, za ka ga wanda aka rubuta marketplace. Marketplace shine kasuwa inda za ka je ka duba ga coin nan burjik bila adadin a cikin exchanges, sai ka zaɓi wanda ranka yake so sai ka saya. Don haka kai tsaye za mu zo mu taɓa akan market kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan duka coin ne ga su nan bila adadin, ga su nan daban-daban. Idan ka shigo market ɗin ma akwai abubuwan da ya kamata ka yi la'akari da su.
Abin na farko shine za ka ga gun da aka ce favorite. Idan an ce favorite, su ne menene? Irin coin ɗin wanda suka shiga ranka, suke baka kuɗi a cikin kasuwar. Idan ka sa su a favorite, bi ma'ana ka taɓa su suka zama akan favorite, kana shigowa su za a fara nuna maka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa BNB, na sa Ethereum, na sa BTC, na sa TLC, suna da yawa ga coin ɗin nan dan sa. Daga nan kuma abin la'akari na biyu shine ka duba gun da aka rubuta spot ɗin nan, da kuma gun da aka rubuta future, da gun da aka rubuta feed, da kuma data. So zan yi magana akan wannan spot ɗin da kuma wannan futures ɗin domin su suka fi amfani. So spot, idan an ce spot shine wannan kenan. Idan an ce spot trading ne, misali kasuwanci ne wanda za ka yi shi a ƙarƙashin spot trading. Kana spotting ɗin wani coin, kana sa ran tun da ya faɗi, idan ya tashi zai ba da kuɗi, ka siya, za ka bar shi akan spot. Idan akan spot kai trading, to idan ko da darajar coin ta faɗi a kasuwa, darajar kuɗinka ita ma za ta faɗi. Sannan bai zama lallai a ce dole sai ka yi losing ɗin wannan all cents ɗin naka, bi ma'ana duka kuɗinka ba. Idan kuma misali future trading ne, shi kuma future trading, trading ne wanda kasuwa za ta iya ƙara maka adadin yawan kuɗi, ya danganta da yanayin risk ɗin da ka ɗora na percentage da kake so ka cimma riba akan wannan kasuwar. Idan kasuwa ta faɗi, za ta iya faɗuwa da gaba ɗaya kuɗinka, za ka iya losing ɗin gaba ɗaya kuɗinka, za ka rasa su, za ka ga baka da dala ko da ƙwalli ɗaya idan kasuwa ta lalata kuɗinka kenan. Idan ta zo da nasara kuma kasuwa ta ba da riba a future trading, za ta iya ninka ma kuɗinka sama da bila adadin yawan kuɗin da ka sa, ya danganta da yanayin risk ɗin da ka yi. Idan kuna so ku sanya ake yin spot trading da yadda ake future trading, ku faɗa mana a comment section. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba sai mu kawo yadda ake spot da kuma future trading. Wannan kenan. Idan na ga bidiyon ta ba da comment da yawa akan yadda a kawo yadda ake spot trading da future trading, insha Allahu zan kawo wannan bidiyon. Baya da haka, mu koma ƙarshen ƙasan bidiyon mu, ga gun da aka sa menene? Trades. In muka taɓa gun da aka rubuta trades ɗin nan kamar haka, za ku ga gashi nan misali coin ne, gashi nan an ce menene? Chochos coin slash USDT. Wannan coin ne wadda zan iya siyan sa, kuma idan na siya zan siye shi da USDT ne. Idan kaga an sa slash BUSD, za ka iya siya da BUSD kenan. To misali mu muna so misali a ce za mu siya coin ɗin nan da USDT. Already dama mun yi deposit ɗin USDT akan account ɗinmu, mun riga da mun yi funding. To daga nan za ku ga daga nan balance, idan ina da dala za ku ga ta hau a nan wajen, za ta hau a nan wajen. So don haka sai na rubuta yanayin amount ɗin yawan coin ɗin da nake so na siya daga nan wajen. Ina sawa, za ku ga price ɗinsa na ƙaruwa daga nan wajen. Don haka misali yanzu sai in ce ina son in siyi guda biyar. Za ku ga gashi nan, ina son in siyi guda biyar, shine zan siya sa a farashin dala takwas da ɗigo 0.305. Wannan kenan. Wannan kaɗan kenan daga cikin shi wajen da ake kira da trading. Shi trading gun da zaka je ka siyi coin a kasuwa ne. Abin la'akari, abin duba shine idan ka zo zaka yi trading, kada ka ga coin misali kamar yadda kuke gani gashi nan yadda ya buga plus 8.9% ɗin nan, ka yi tunanin cewar coin ai tashi yake a kasuwa, bari ka je ka siya ka ci riba. Ba a siyan coin lokacin da yake tashi, ka jira coin ya faɗi darajarsa sai ka saya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine gun nan da na nuna muku, gashi nan za ku ga alamar candle. Yadda za ka gane cewar wannan candle ɗin, ok, misali wannan coin ɗin shin tashi yake ko kuma faɗuwa yake a kasuwa, kar ka yi la'akari da wannan percentage ɗin da yake bugawa. Sai ka zo ka taɓa gun nan da aka za ka gan shi da alamar candle. Kamar yadda kuke gani a kasuwa ya nuna mana ya buga plus h point wani abun percent, bi ma'ana coin ɗin a lokacin tashi yake yi. Amma kuma idan kuka duba candle ɗin coin ɗin ƙasa ya iyo. Kun ga alama kenan cewar coin ɗin faɗuwa ma yake yi a cikin kasuwa a halin da ake ciki a yanzu haka. Yana da matuƙar amfani ka san menene candlestick, ka iya karanta shi, ka san candle chart domin ka managing ɗin risk ɗinka da asarar da za ka riƙa samu a cikin kasuwancin cryptocurrency. Don haka ya kamata ka san wannan. Kaɗan daga cikin yadda ake gane strategies shine daga nan wajen idan kuka zo kuka duba akwai wani yellow layi, wannan kenan, akwai yellow layi, akwai kuma blue layi, akwai kuma dark blue layi. Wannan layin su kuma taimakawa suke su ba wa damar ɗan kasuwa ya fahimci cewar ya yanayin tafiyar kasuwa yake, shin wannan kasuwar faɗuwa take ko tashi. Dalilin shine idan kuka duba duk lokacin da aka samu yellow layi da kuma blue line sun yi clashing, bi ma'ana sun yi crossing ta kan tsakiyar candle Wato koren candle. Wannan kasuwar a daidai lokacin tana iya tashi. Wannan strategies ɗin mutane da dama suna amfani da shi technical analysis wajen yin trading. Yanzu bari mu koma bayan wannan chart ɗin ku gani. Yanzu misali kamar nan wajen da kuke gani, babban candle ne, za ku ga aka samu blue line da yellow line suka yi clashing ta cikinsa. Kana ga blue line da yellow line sun yi clashing ta cikin candle, wannan lokacin kasuwa za ta iya yunkurawa ta tashi sama. Za ka iya siyan coin, sai ka ɗan jira ya buga ma ɗan abin da za ka samu, sai ka yi sauri ka cire kuɗinka. To lokacin da ka ga wannan blue line ɗin sun riga da sun yi clashing ta cikin candle, kuma aka yi forming ɗin babban candle, to kasuwa ta ɗan tashi. Kaga daga daidai wajen nan kenan, kana ganin haka za ka iya sa kuɗinka ka sai kaya a cikin kasuwa. Idan ka sai kaya ya tashi ya tashi, sai kana la'akari da akwai layukan da ake zanawa. Idan layin kaga coin ɗin ya zo daidai kan wannan layin, misali yanzu ku duba lokacin da kasuwa ta tashi a baya, ta yi tafiya ta je 1.5. So idan kaga kasuwa ka siya daga daidai nan wajen da candle aka samu clashing ɗin yellow line da blue line, kasuwa ta yunkura. Kana ga kasuwar ta tafi ta yi sama, ta yi sama, suka zo kai tsaye. Bari ɗan yi amfani da layi sai ku ga yadda abin zai yi. So kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi na ɗan kwantar screen ɗin. Daga nan wajen za ka ga wani rubutu nan suna da yawa. Za ka ga gashi nan, idan ka zo ka taɓa wajen nan kamar haka, za ka ga gashi nan an ce ma menene trending line. So idan kana so ka koyi wannan yadda ake jajjan line nan, ku faɗa mana a comment section. Idan na ga ya fi kawowa mutane da dama suna buƙatar a kawo musu technical analysis ɗin nan, to insha Allah za mu yi bidiyo a kai. So idan ka tashi kawai za ka zo ka taɓa, misali wa irin layi kake so ka ja. So idan ka zo daga nan wajen, daga nan kamar yadda kuke gani, misali ina so in ɗan ja layi. So kamar yadda kuke gani, tashin farko da kasuwar ta yi shine ta tashi bakin tafiyar da ta yi, ta tashi sama bakin ta 1.5. Idan ka ja layin nan a sama, lokacin da kasuwa ta ƙara tashi, sai kaga ta ɗan gifta nan wajen. Tunda daga nan wajen ka siyi kaya, daga daidai nan wajen, ai kasuwa ta ɗan ɗora ma ribar da ya kamata ka fita. Kawai sai ka fita a cikin wannan kasuwar, ka samu ɗan abin da ka samu. Wannan kenan. Sai ka fita daga menene, daga cikin kasuwa, domin ba lalle ne a ci idan ta zo daidai gun nan da aka yi tashin farko ta ƙara wucewa ba, saboda yanayin tashin da take kenan dama. Idan kuka duba ita kuma kasuwa dama halayyarta take maimaitawa. Don haka sai ka fita, sai ka jira lokacin da kasuwa za ta ɗan ƙara faɗuwa, ta ƙara faɗuwa, ta ƙara faɗuwa, sai ka zo ka daidaici inda kaga za ta tashi, a nan ma sai ka ƙara siya. Kamar yanzu misali idan kuka duba a nan gaba, za ku ga gashi nan yellow candle, yellow layi da blue layi suka raɓa cikin wannan candle ɗin. Idan kuka duba kuka ga kasuwa shine ta ƙara yin wannan dogon tashin. Kasuwa shine ta yi me? Ta yi wannan dogon tashi. Kun gani? To idan kuka duba kasuwar ta, idan duk inda kaga candle an samu dogon candle masu tsawo kamar guda biyu ko guda uku, ka haƙura a cikin kasuwar nan, ka fita, ka jira lokacin da kasuwa ta ƙara tashi faɗuwa. Yanzu kamar yadda kuke gani, idan kuka duba a nan wajen, za ku ga jan candle ne da blue candle, ai jan layi ne kai da blue layi suka yi clashing akan babban candle na ja kenan. Bi ma'ana kaga ja na faɗuwa ne. To don haka wannan kasuwar da tabbacin za ta iya ci gaba da faɗuwa kenan. Wannan kenan. Technical analysis suna amfani da irin wannan strategies ɗin da yawa domin su menene, su san yanayin hawan kasuwa da yanayin faɗuwarta da kuma lokacin da ya kamata su siyar kaya da lokacin da ya kamata su siya. Don haka akwai zanen da ake yi ka gane cewar kasuwa a daidai wani coin ya kamata ka siya. Baya da haka, akwai kowane candle da gan shi guda ɗaya, akwai sunansa, akwai kuma amfaninsa lokacin da ya fito a cikin kasuwa. Idan kuna buƙata, mu haɗu da ku a comment section. Don haka bari mu je abu na gaba. Abu na gaba da za mu yi magana shine gunnan da aka rubuta future. So future, za mu danna gun da aka rubuta future kamar haka. So sai mu jira ya ɗan buɗe mana. So kamar yadda kuke gani, gashi nan akwai dokoki da tsare-tsaren su na future trading. Za ka iya ka duka karanta. Idan ka karanta duka, ka yi marking, sai ka danna submit.
So don haka za su ɗan ma interview quiz ne da za ka yi, don haka zan amsa kai tsaye sai mu ci. Kana gama ansa zai buɗe ma kamar haka. A future trading akwai wasu abubuwa da ake la'akari da su ake dubawa. Na farko, idan ka zo za ka ga gwanda yana kan cross, za ka ga gwanda yana kan 20 times, za ka ga yana kan menene nan kuma time kenan S. So idan ka zo ka, abinda za ka yi shine ka taɓa gwannan da yake kan crossing, sai ka bar shi a kai kamar haka. Daga nan wajen za ka ga 20 times, wannan risk ɗinka kenan. Idan ka ga dama za ka iya ƙara, in ka ga dama za ka iya dawo shi kamar 12%, za ka iya bar shi 20%. Ya danganta da yanayin risk ɗinka. Yanayin risk ɗinka, yanayin yawan in kasuwa ta zo ta tashi da ba da kuɗi ta baka kuɗi, idan ta zo faɗuwa ta baka faɗuwa da yawa. Don haka wannan shine kenan. To wannan future trading ba wai trading ne da na zo na ci dogon bayani akan sa. Mafi akasari mutane in ba kai ƙwararre ne akai ba, baka wannan kasuwancin. Sai daga nan wajen za ka ga da aka ce TP, wato stop loss da kuma gaining ɗinka da za ka yi. Stop loss shine za ka iya sa kamar $10, sai ka ce idan ka samu asarar $2 a saida maka. Za ka gani ga take profit nan da kuma menene stop loss. Idan riba ce, za ka ce idan ka sa $10, idan riba ta buga ta tafi $15, ka samu ribar $5, a cire a sa maka. Wannan kenan, su amfanin su kenan. Wannan na faɗan amfani ne, ba yadda za ka yi amfani da su yanzu a halin da muke ciki, saboda ba siyan kaya za mu yi a kasuwa ba. Yana da kyau kuma shi ma a future trading ka duba candle. Wannan kenan. So a future trading kenan. Sannan kuma ga gun da aka rubuta wallet daga kamar haka. A wallet shine zai nuna maka duk coin ɗin da ka siya. Duk coin ɗin da ka siya a wallet, idan ka zo ka za ka gan shi a wallet naka. To ya za ka gan shi? Nan muna kan overview. Overview, komai da ke kan wallet ɗinka, in ma a spot ne, a funding ko a margin ko a ina, duk za ka gani. A future trading ne ma za ka gani. Idan spotting trading kake, kawai ka zo ka taɓa gun da ake rubuta spot ɗin nan daga nan sama, zai buɗe ma shafi kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, ina da Chochos coin, ina da Chiliz coin, ina da BTC, ina da GMT Dream Meta kenan. Gashi nan ina da Luna, ya danganta dai, gashi nan CBNB. Wannan duk coin ɗina ne da ni trading akan ita wannan exchanger ta Binance. Idan kuka duba, gashi nan yana nunnuna mini. Wannan kenan. So funding ma, idan ka zo funding shi kuma a nan ne aka samu damar P2P, wanda su muka yi deposition da withdraw da su a ɓangaren nan a bidiyon mu na series 2 sun riga da sun sani, ba sa buƙatar wani bayani dogo akan funding. Haka margin ma, idan ka zo shi kuma ɓangaren conversion ne ko kuma aron kuɗi a cikin wannan exchanger. In aro za ka yi, ga wajen da aka rubuta borrow nan. In biya na ka yi, ga repay nan. In transfer za ka yi from kamar margin to the spot wallet, kana so ka yi wato kamar trading kenan, sai ka taɓa wannan gujen transfer. Abin da a gurguje za mu riƙa yin su saboda yanayin lokaci. Don haka wa'annan kenan. Idan muka dawo kuma home screen ɗinmu, daga nan wajen mun ce za mu yi bayani akan favorite, za mu yi magana akan hot da kuma new listing da gainers da kuma favorite. So favorite a taƙaice, duk wani coin wanda ka sashi akan favorite ɗinka. Misali yanzu idan muka taɓa wannan coin ɗin, za ku ga ga wata star nan daga nan sama. Kana taɓawa star ɗin nan, coin ɗin nan ya zamanto yana cikin favorite ɗinka. Wannan kenan. Idan kuma ka taɓa, in cirewa ne ka cire. Don haka wannan taƙaice favorite kenan. Sai kuma wajen hot. Hot kuma su ne coin inda suka fi kowane zafi a cikin exchanger. Kamar yanzu a da kuke gani a cikin exchanger nan akwai BNB, wato Binance Smart Chain kenan, asalin coin ɗinsa na cikin exchanger shine top, sai BTC, sannan kuma sai Ethereum, sannan kuma sai coin ɗin da suke tashi wanda suke maye gurbin wasu coin ɗin a cikin exchanger. Daga nan sai menene new listener. New listener kuma su ne sababbin coin wadda aka sake su a cikin watan ko a cikin satin nan ko kuma ma a ranar. Su ne ga sunan yanzu misali kamar yadda kuke gani, ga menene GMX nan, ga GNS, ga sunan dai da dama. Wannan coin ne sababbi, su ma za ka iya zuwa ka je ka yi bincike a kansu ka zo ka siya. Sai kuma gainers. Idan ka taba akan gainers, za ka ga su kuma su ne coin ɗin da suka fi kowane coin tashi a daidai wannan lokacin, bi ma'ana su suke ba da kuɗi a wannan lokacin kenan. Jan kunni ni dai na yi magana, kar mutum ya je ya siyi coin lokacin da yake tashi. Idan ka zo yin analysis ɗinka, kana iya zuwa ka zo ka duba coin ɗin nan, misali shi ne yake yawan tashi a yau. Don haka za ka iya zuwa ka duba candle nasa. Kun ga yanzu haka shi ne gainers ya fi kowanne tashi, amma in kuka duba wata sandar wuta da ibada a nan wajen ta faɗuwa, za ka sha mamaki idan ka zo ka siya Kuɗinka ya zabge. Gaskiya coin ɗin na da kyau. In ka duba candle ɗin, sai nan yadda yake tashi yana ba da kuɗi matuƙa sosai da sosai. Don haka za ka iya bincike a kansa da yanayin tashin da yake yi. Yanzu ka duba lokacin da ya raga-raga, ya raga-raga, ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi, sai ka zo ka siya. Idan ku duba status ɗin da na faɗa muku a baya, dama na ce muku idan kuka ga blue layi, wato da yellow layi, sun yi clashing akan babban candle, kasuwa faɗuwa take. Kun gani yanzu kamar misali yanzu a nan ko kun gani an samu menene? Clash na yellow line. An samu clash na yellow line da kuma blue line. Idan haka kasuwa kun ga faɗuwa take, kuma za ta ci gaba da faɗuwa har lokacin da za a sami candle ɗin, wani babban candle, a samu wannan yellow ɗin da blue ɗin nan su shiga ta cikin sa. Ya ake ganewa? Shine ka zo ka taɓa wajen da aka sa EM ɗin nan, wato EMA ɗin nan ko kana taɓawa za ku ga gashi nan yanzu babu wannan blue line ɗin. Amma idan ka dawo ka ƙara taɓa shi, za ka ga sun riga da sun dawo. Wannan kenan. Sai kana sa su, kana sawa saboda kana indicating a matsayinka na investor. Yawa wa mu fita daga nan wajen kai tsaye mu dawo. Daga nan kuma ga wanda aka rubuta losers. Idan ka taɓa wanda aka rubuta losers ɗin nan, wanda suka fi ba da faɗuwa a yanzu kenan. So idan da ka ga coin a top gainers, kuma yanzu ka zo ka tarar shine ya fi kowanne faɗuwa a losers, to ka ɗan yi bincike akan candle ɗinsa, ka ga yi bincike technical analysis, fundamental analysis, ka san me za ka yi, matsalolin coin waye da sauransu, za ka iya zuwa ka yi bincike akai, sai ka zo ka siyi coin ɗin. Kaga kenan lokacin da ya faɗi za ka siya, sai kana sa niyyar idan ya tashi zai baka kuɗi. Wannan kenan. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan GHS ɗin nan coin ne, gashi nan ya yi faɗuwa, ya yi faɗuwa, sannan kuma gashi yanzu yana ƙoƙarin yunƙurawa ya tashi. Wani abu da ya kamata kuma kowa ya sani, daga nan sama, bidiyon tana yin tsawo da yawa, amma dai a haƙuri za mu yi a hakan mu yi bayani, domin dama abin da muka ce mutane su sani ne. So za ka ga line ga time. Wannan su time frame ne kawai, suna nuna lokaci. Akwai yanayin kasuwar da ake kaman irin su scalping trading. Irin scalping su ne wadda a mintuna irin ɗan ƙalilan za su yi kasuwancin su fita. Don haka za ka zo misali kana yin wata kwana ɗaya ne trading, one day kenan, a rana za ka na wannan trading ɗin ya baka ribar ka fita, ko kuma na lokaci kake yi, ga irin time ɗin da ya kamata ka saita. Misali sai ka zo ka taɓa misali wajen da aka sa 15 minute candle ɗin nan. In ka saita akan 15 minute candle, za ka ga shi nan wannan shine yanayin chart ɗin da zai na tafiya. Idan ka saita akan 1 hour, so ka taɓa, za ka ga candle ɗin akan 1 hour shi ma zai bambanta da na da. So wato bi ma'ana duk wani candle guda ɗaya ba zai mutu ba har sai ya yi awa ɗaya, sai ya yi awa zai mutu. Idan ka sa shi a 4 hours haka, za ka ga chart ɗin shi ma ya ɗan canja na candle ɗin. Sannan kowane candle ba zai na mutuwa ba sai bayan awa 4. Idan ka sa a kwana ɗaya, kowane candle ba zai na mutuwa ba a sai a bayan kwana ɗaya. Idan kuka duba za ku ga gashi nan, za ku ga yanayin kasuwar idan ina sawa canjawa yake, ina sawa canjawa yake. Wannan kenan. So ya kamata kowa ya san wannan. Don haka za mu koma asalin yadda interface ɗin yake na kasuwa. Kamar yadda kuke gani, bayanin da muka yi dama za mu kawo akan abubuwan da suke nan sama, wa'annan nan sama da kuma nan ƙasa. Don haka ina fatan mun kammala wannan abu. Don haka a bidiyon mu na gaba kuma shine abin da muka yi bayani, kuna so a kawo technical analysis ne ko kuma fundamental analysis, ko kuma so kuke kawai a nuna muku yadda za ku siyi coin ku fara trading ku fara cin riba. Mu haɗu da ku a comment section sai na ji ra'ayoyinku. Don haka da Allah kada ku manta da liking da share ɗin bidiyon nan. In baka subscribe ba, ka yi subscribe.
Kuma idan bidiyon nan ya ilmantar da kai, ya amfanar da kai, kada ka manta da danna mana alamar subscribe akan wannan channel namu mai albarka. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi alternative za su riƙa sanar da kai duk sabon shirye-shirye na da zarar na ɗora makamancin irin wannan. So idan bidiyon nan ya burge ka, kada ka manta da danna mata alamar liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Idan kana tambaya ga ita ɓangaren comment section. Na gode matuƙa sosai sosai da zarce kan Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.